Idan shi sa wani malami da ya karanta ayan nan sai fashe da kuka. Ya ce wato idan Allah baya son ka, sai ya sa maka duk wani aikin addini sai ka ji shi da wahala, duk wani aikin sako sai ka ji shi da sauƙi. Sai ka iya ɗauko 100,000 ka bayar a yi biki, amma sai ka ƙi ba da 10,000 na albashi na kuɗin ƴarka ta islamiyya. Sai ka biya wa ɗanka miliyan 10 ya je ya boko, amma ka kasa biya masa 10,000 ya je ya hadda Ƙur'ani. Duk abin addini sai ka ji an ce ya yi tsada. Wannan malaman islamiyyan barayi ne, har kawai su ce wai za a yi sauka, wai a sai allo, can kuma sai a ce za a sai gawun, za a yi kaza, a biya miliyan 2 2. Sai ka ga uba ya tura miliyan 2 ma ba za ka karɓa a hannunka ba, transfer za ka yi. Kwabo in babu za a dama da kuɗinka. Ko mutum ya biya ya tafi Ingila ya je bikin yaya ɗansa, amma ɗansa ya sauka Ƙur'ani a unguwa, an ce a bada dubu goma goma, za a ɗan sai musu alewa a raba a faranta musu rai. Sai mutum ya ce malaman islamiyya sun zama masu son duniya, malaman addini sun zama ɓarayi. Saboda baya jin daɗin kashe dukiyarsa. Sai mutum ya tashi ya motsa jiki da asuba, ya wannan kala 10, amma ba zai iya shafi'i da wutiri ba. Sai mutum ya tashi ya tafi yana rage ƙiba, amma ba zai iya tafiya ƙasa ya je masallaci ba, sai ya ce yayi nisa. Duk abin Allah sai Allah ya sa maka baka jin daɗinsa. Mutum ya tafi ƙasashen Turai ya je ya yawace yawacen banza, amma aka ce a je Saudiya ya dawafi a yi sa'ayi, sai ya ce ana shan wahala. Mutum ya je haji yana ta faɗa. Fasabbatahum wa qila qa'udu ma'al qa'idin. Yace saboda haka in ka gaji ka zabura, zuciyarka tana son aikin Allah kuma yana maka sauƙi, baka shan wahala, to ka gode ma Allah. Amma idan Allah baya son ka, baya son gudunmawarka addini, baya son kai masa kaza, duk abin Allah sai Allah ya sa maka ka dinga jin nauyi. Sawa'un aikin jiki ne, ko aikin zuciya ne, ko aikin faɗa ne, ko aikin bada kuɗi ne, ko aikin motsawa ne, ko aikin tafiya ne, in dai na Allah ne, duk tafiya sai ka ji ta da nauyi. In an ce na Allah ne, faɗar sai ta gagare ka. In an ce na Allah ne, ƙudirewa sai ta maka nauyi. In an ce na Allah ne, miƙawa sai ta baka wahala. Duk abin Allah zai ga mutum yana tuhuma. Duk masu aikin Allah sai ga ana tuhumar su. Za a yi kaga karuwai da 'yan daudu da manyan motoci, amma an ga malami da mota ɗaya, duk garin sai an faɗa. Malaman nan sun lalace da son duniya. In za a yi gida 1000 a unguwa, a cikin dubun na aka ce ga na malam guda ɗaya, ragowar 109 duk na mutanen gari ne, amma ɗayan nan na malami ya tsone mutane. Saboda duk aikin Allah ba a son a ga mutane sun ji daɗi ko sun kaza sun kaza. Duk abin addini abin suka da abin. To haka akwai waɗanda su tunaninsu duk abin Allah su ba za su yi ba, ba za su ba wani ba. In ka bayar da yawa su ce kayi riya, in ka bayar da kaɗan su ce Allah mai Allah zai yi da kaɗan. To saboda haka fasabbatahum dinan, wato wani ya ce wannan abin tsoro ne wallahi. Idan Allah baya son ka, kari Allahum bi'atha, Allah ne baya son su tashi. In bi'athahum idhin ba'atha ashqa, zaburarsu su je su yi aikin addini, su ji ƙarfin hali da ƙarfin zuciya, Allah ne baya so. Da haka fasabbatahum, sai Allah ya sa musu nauyin jiki. Wakila kawai ce ku zauna a cikin gida tare da mata, kar ku fita ku taimaki addini. Sai ga mutum yana jin daɗin zama ya ta kallon talabishin, ya ta kallon abubuwa, amma aikin Allah da addini sai ga aikin wasu ne. Kuma wasu suna yana zagin su. In kuna cikin wahala a ta cewa dama addini ai dama haka suke, duk mutsiyata ne, duk talaka da marasa shi ne. In kuma Allah ya rufa muku asiri, ku dan sama buru asiri, a ce ka gansu ba, in an ba su taimakon cinyewa suke, lalace. Ba mafita sai Allah kawai, sai Allah, sai Allah kawai. Ka gani? To wannan sifar da Allah ya faɗa ta cewa walakin karihallahu, Allah ne ya ƙi in bi'athahum, zaburarsu, fasabbatahum, Allah ya nauyayar da su. Wa qila qa'udu, aka ce musu ku zauna mal qa'ide tare da masu zaman gida.
وقوله كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون.